Ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29. Amma wannan daren na 27 shi ne aka fi ba wa ƙarfi ya zama daren Lailatul Qadr. Shi kuma daren Lailatul Qadr wani dare ne da manzo Allah subhanahu wataala ya siffanta da cewa khairun min alf shahr. Dare ne da shi kadai ɗin shi ya fi alheri fiye da wata guda 1000. Allah ya saukar da sura sukutun ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadri a cikin shi aka saukar da Alqur'ani. Shi kuma wannan daren ya fi alheri fiye da watanni guda 1000. Idan ka lissafa watanni guda 1000, kusan shekara 83 kenan. Duk ibadan da kai ma Allah a cikin daren Lailatul Qadri ta fi alheri fiye da kai ibadan a shekaru 83. Dare ne da ba a wasa da shi jama'a kwata kwata kwata, saboda tun daga farkon shi har ƙarshe manzo Allah subhanahu wataala ya gaya mana salamun hiya hatta matla'il fajr, aminci yana cikin shi har alfijir ya bayyana. To kowace sa'a a cikin wannan daren, idan a cikin goman ƙarshe ka samu sakewa, ka samu rafkanuwa, ka yi bacci, ka yi shagala, ka yi wasanni, wannan daren bai kamata ka yi wasa da shi ba, saboda an fi kyautata zaton ya zama Lailatul Qadr. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin wannan daren Allah yake hasafi lissafin shekara gaba ɗaya. A cikin wannan daren Allah yake aka yi fida wanda za a ba kuɗi, wanda za a kashe, wanda za a azurta, wanda za a talauta, wanda za a yi masarauta, duk a cikin wannan daren ake. Dare ne da Allah yake lissafa komai da za a yi na shekara gaba ɗaya. To ka daure, ka dage, kai ta roƙon Allah a ciki, kai ta ibada, ka tsayar da shi saboda ka samu ribar da ke ciki. Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambayi manzon Allah, me kake wasitar da ni in yawaita faɗi, in yawaita yi a cikin wannan dare? Yace ki yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko fa'fu anni, tunda ita kadai ce. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Manzon Allah ya ce duk wanda ya tsare da daren Lailatul Qadr da imani da tsammanin lada, an yafe masa duk abin da ya gabata na zunubinsa gaba ɗaya, ya dawo sabon mutum. So ina maka ina jawo